Huɗubar mu tana magana akan salahul abna, wato kyautatuwan matasa. Wancan sati mun yi magana saboda abin da ya shafi 'yan siyasa, an buɗe musu ƙofa za su yi ta yawo da neman jama'a. A wannan gurin ake samun hargitsi da wasu abubuwa da ba su dace ba tsakanin mabiya. Mun ja hankali akan kashe-kashe ko sara suka ko wani abu mai kama da haka, ko wani ɗan siyasa ya ingiza wasu ko kuma ya ba su ƙwaya ko ya ba su gariyo ko wani abu, duk abin da suka yana da kamisho a cikin wannan al'amari. Yau kuma huɗubar za ta magana akan abin da ya shafi kyautatuwar yara, wannan ya shafi matasa kuma ya shafi iyaye. Iyaye su suke da kashi 90 da wani abu kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa na kyautatuwar ‘ya'yansu ko lalacewar ‘ya'yansu. Idan yaro ya lalace to gaskiya kashi 90 da wani abu na iyaye sai. Ba gwamnati ce take zuwa ta maka tarbiyyar ‘ya'ya ba. Abinda Allah ya ɗora maka cewa ya ku masu imani ku tseratar da kanku da iyalanku. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yayi kowane ɗa mun halitta shi akan biyayya da addini, akan fitra ta addini. Sai dai iyayensa guda biyu da uwarshi da babansa su mayar da shi ba Yahude ko ba Nasare ko ba Majusi. Waɗannan hadisai da wannan ayoyi duka suna nuna cewa iyaye suke da nauyin tarbiyyar ‘ya'yan. Ba wani wanda zai maka dan kai kai jima'in kuma kai kai haife shi. Ke da ke aka yi jima'in kuma kika haife shi. Saboda haka nauyin yana nan a kai ne. Ibn al-Qayyim yake cewa kafin ka zargi wani akan lalacewar tarbiyyar yaro sai ka ba mu ubansa kashi 80 ko 90 na laifi ko uwarsa, shi ne ke da ɗaukan nauyin, shi ya bari ya lalace. Kuma akwai misalai da yawa, duk mai ɗa ya sani idan zai fita yaron shi cewa yake sai ya bi shi saboda tsabar alaƙantuwa da shi. Kuma idan ya dawo ba wanda yake bibiya sai shi. Ko uwa za ta cire zanin da ba za ta yi sallah ba ta yada saboda bai da tsarki ko ba ta yarda da shi ba. Ɗanta ko ‘yarta sai ta ɗauko ta yafa zanin, kuma in ta sunkuya wannan ‘yar za ta sunkuya ko wannan ɗan zai sunkuya saboda tsabar tasirin uwa. A garin yaya aka bar wannan yaro da yake da tsabar biyayya ga iyayensa da san iyayensa ya zo ya lalace in ba sakacin iyaye ba. Wani mai rubutu yana cewa kowace ƙwaƙwalwa Allah ya halitta ta fara kal kamar farar takarda. Ko dai kai uba ko uwa ku yi gaggawa ku yi rubutun alheri akan takardar, ko kuma wani ya zo ya rubuta muku sharrin da ba zai kankaru ba. Wannan sakacin na iyaye ne. Saboda haka duk abin da ake ta yi na lalacewar tarbiyya, kowane mutum ya tsaya ya kalli kansa cewa shi ne shi ke da aibin. Ba gwamnati ba ne, don gwamnati ba ita ta haifa maka 'ya'ya ba, kuma ba gidanka take zuwa ba. Kai ka bar 'ya'yanka suka lalace har san waɗannan mutanen suka ɗiba suka kwasa suka yi abin da suka ga dama da su. Da ka riƙe shi riƙo na sana'a, riƙo na ilimi, riƙo na addini, da ba zai yi wannan aikin ba. Amma hasali haihuwa muke mu jefar, don haka wani kuma da son zuciyarsa sai ya zo bai sha wahala ba, bai yi komai ba, sai ya samu ɗa a banza, sai ya sarrafa shi yadda yake so, ya tura shi inda yake so, ya shayar da shi ƙwaya, ya ba shi makami, ya tura shi inda yake so, saboda kai kayi sakaci. Da yawa daga cikin mun nan ko uniform ba sa saya ma 'ya'yansu a firamare, akwai su suna nan. Uniform ba za uba ba zai saya ya ba ma ɗansa ba dan ya je makaranta. Baya iya saya masa wani abu na islamiyya ko ya kai shi islamiyya, ba ruwansa, kawai ya haifa. Amma zai iya zuwa a zuciya masa tsere na 1000 ya ci, ya yi gaba, ya ta surutun banza a gindin bishiya ko a kan titi, kuma ya haifo wa mutane musifa ya ajiye. Ko ba haka ake ba ne? Da yawa daga cikin mutane haka suke, ba ruwansu da abin da suka haifa. So kyautatuwar ƴaƴan nan, kyautatuwar su na rantse da Allah shine zaman lafiyar mu kuma shine kyautatuwar mu. Waɗannan yaran da ake kallo an kiya ba su ilimi, duk da cewa shekaran jiya ake cewa an yi ranar malamai, ina ganin kamar ba'a ma ake mana. Ba'a ne kawai ake, to me aka yi malaman da har za a ba su wata rana? Ta da duk gasu nan yawo suke kowa a yankwane. Yaudarar mu kawai ake da za a zo a ce abin nan. Ba a kyautata abin nan din ba, saboda haka mutane su sani cewa suke da ɗaukan wannan nauyi. Idan gwamnatoci da wane ne sun yi watsi da wannan harkar, sun yada ita, sun yi watsi yanzu da jami'o'in ma an yi watsi, an ƙi a zo a yi abin da ya kamata a yi. Kun tura 'ya'yanku ƙasashen waje sun yi karatu. Waɗannan 'ya'yan talakawan da kuka hana karatu sai sun hana 'ya'yanku da kuka yi karatun zama a wannan ƙasar.
Kuma inda aka fuskanta kenan, ko a gyara ko kuma bala'in yana jiran mutane. Tarbiyya ce ta riga ta watse, babu amana, babu tarbiyya, kowa da ka sani ba a kallonsa da mutunci. A ƙasar nan yanzu ba wanda ya wuce matasa su zage shi. Ko akwai? Shugaban ƙasa ana zaginsa, sarki ana zaginsa, gwamna ana zaginsa, liman akan mimbari ana zaginsa, kowa ma ana zaginsa, ba wanda yake da daraja. Haka muke tafiya, wani zai ɗauki wayar sai ya rubutu ya zagi uban kowa saboda ba mu da tarbiyya. Kuma ka bi kan hanya ka gani babu doka, babu ba wani abu, kowa abin da ya ga dama yake. To idan waɗannan ƴaƴan shararancin su ya ci gaba ba a tarbe su ba, ba a yi abin da zai gyara su ba, to wallahi tallahi kada mu ɗauka mu kanmu za mu zauna lafiya a gidajenmu. Salahul abna, taken hudubar kenan shi da kyautatuwar ƴaƴa. Idan suka kyautatu, ƙasa za ta kyautatu, komai zai kyautatu. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa kuma muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman tsari daga sharrin rayukanmu da munanan ayyukanmu, waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da su babu mai ɓatar da su, waɗanda kuma suka ɓata babu wanda zai shiryar da su. Muna shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah guda ɗaya, wanda bai da abokin tarayya. Sannan muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa gare shi, shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Ubangijin ku wanda ya halitta ku daga rai guda ɗaya, sannan ya halitta ma wannan rai ɗin miji daga jikin wannan, ya halitta ma wannan rai ɗin mata daga jikinta. Sannan ya yaɗa a tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu mazaje da mata da yawa. Ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙonsa bukatunku. Ku ji tsoron Allah kada ku yanke zumuncinku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance a kanku mai sauraro ne daga abubuwan da kuke aikatawa. Ya sake cewa ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro, ku faɗi magana, magana wacce take tabbatacciya. Zan kyautata ayyukanku ko zan gyara ayyukanku kuma zan gafarta a gare ku na zunubanku. Wanda duk yayi ma Allah da'a, yayi wa manzon Allah da'a, wannan ya rabauta rabo wanda yake mai girma. Ya ku bayin Allah, ina muku wasiya tare da kaina da jin tsoron Allah, domin jin tsoron Allah ita ce mafita kuma ita ce tsira. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi cikin Alƙur'ani yana cewa wanda duk ya ji tsoronsa zai sanya masa mafita cikin dukkan al'amura, sannan zai azurta shi ta inda baya tsammani. Wanda duk ya dogara da Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya isan masa, domin Allah mai kaiwa matuƙa ne cikin al'amuransa, shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, ku sani kyautattuwar ‘ya'ya maza da kyautattuwar ‘ya'ya mata buri ne na kowane uba kuma buri ne na kowace uwa, sai dai aiki ne tukuru a ƙarƙashin wannan, ba buri ne kaɗai yake isarwa ba, sai tare da aiki da kuma ɗaukan matakai da tsawatarwa. Ya girman ni'imar samun ɗa ko ya girman ni'imar samun ƴa mace, da haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba da wannan kuma yana sa farin idanu ga mutumin da ya samu zurriya saliha. Zuriya saliha ba ta samuwa haka kawai da haihuwa a jefar. Ita ma zuriyar da take jin tsoron Allah, zuriyar da take tsayar da sallah, kuma zuriyar da take yin azumi, take ba da zakka, take tsare dokokin Allah. Zuriyar da take ilmantuwa da ilmi kuma take aiki da ilimin da ta samu. Zuriyar da take addinantuwa da addinin shi Allah Tabaraka wa ta'ala da tsare-tsaren dukkan rayuwarta, wannan zuriya ita ce abin alfahari. Ya ku mutane, ku sani ɗa na gari wato haske ne na rayuwar kowane mutum. A rayuwarsa zai ji daɗi saboda kasantuwar yaron nagari ko kasantuwar ‘yar ta gari. Bayan mutuwarsa rayuwa za ta ci gaba da yin samun addu'o'i da samun al'amura. Sannan ɗa na gari wato rayuwa ce, wato haske ne na rayuwa da farin cikin wannan mai ɗaɗin ko kuma mai wannan ƴaɗin, sannan kuma da samun tabbacin wato farin idanu shine jin daɗi. Irin wannan zuriya ko irin wannan ɗa kake so shi kuma yake son ka. Irin ɗan da in ka masa umarni yakan yi maka ɗa'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana akan bawansa badaɗinsa Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Yana cewa, ya Allah Ubangiji, ka sanya zurriyata ko ka sanya ‘ya'yana su zamanto masu tsayar da sallah, maka sanya zurriyata ta zamanto wato mai tsayar da sallah. Yace, ya Allah Ubangiji, ka karɓa daga gare mu wannan addu'a. Haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa akan annabinsa Zakariya, yana cewa, ya Ubangiji, ka bani daga gare ka zuriya wacce take tsarkakekkiya, domin kai mai ji ne in an roƙa, mai amsa addu'a. Ya kai mai saurare na, ka faɗa kamar yadda bayin Allah nagartattu suka faɗi a lokacin bikin aurenka ko a lokacin saduwarka da iyali, ka faɗi wannan, ka roƙi zuriya wacce take nagartacciya. Ka roƙi Allah ya baka ‘ya'ya bayan Allah nagartattu masu yi ma Allah ɗa'a, kamar yadda magabata suka faɗi, suke cewa, ya Ubangiji, ka ba mu a gare mu, ka ba mu wato daga gare ka, kuma ka ba mu daga wato matanmu, zuriya wacce take za ta ba mu farin idanu, ita ce za ta za mu farin ciki, ka sanya mu zamanto jagorori na masu tsoron Allah. Ya ku bayan Allah, ku sani kyautattuwar ‘ya'ya maza da tarbiyya ta gari da ba su halayya na gari, khususan a irin wannan hali da ake ciki na siyasa ko na shiga abubuwan siyasa. Lalle ne ‘ya'ya su kyautatu su zamanto nagartattu, mazansu da matansu. Farkon abin da ya kamata ka kasance ko ya kasance daga wajenka, daga dukkan motsinka da tafiye-tafiyenka da zamanka da kasuwancinka da ayyukanka, daga maganganunka da kuma ayyukanka, a lokacin da ɗanka yake kwakwafa a gurinka ko ‘yarka take kwakwafa a gurinka, lalle ne ta kasance cikin ko ya kasance wato cikin kwakwafar irin waɗannan halayya na gari. Tafiye-tafiyenka su zamanto nagari, zamanka a gida ya zamanto nagari, ayyukanka su zamanto nagartattu, maganganunka su zamanto nagartattu, siyasarka ta zamanto nagartattu, ta yadda ‘ya'yanka za su rayu cikin jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Farkon abin da ake so a wajen ki ke uwa, ki zamanto nagartacciyar baiwar Allah, wacce za ta ɗora ‘ya'ya akan hali nagari. Yaron ya rayu a cikin wato reno na uwa wacce take mai jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku bayan Allah, ku sani cewa kyautattuwar ‘ya'ya maza da kyautattuwar ‘ya'ya mata yana kasancewa ne tun farkon al'amarin farin aure da sauransu, ta hanyar samar da mace nagartacciya da kuma uba nagartacce. Wannan ya kasance daga uwa, ya kasance daga uba. Domin idan ɗanka ya ganka kana jin tsoron Allah, to zai ji tsoron Allah. Idan ya ganki kina jin tsoron Allah, to zai ji tsoron Allah. Idan ɗanka ya ganka kai mai jin tsoron Allah ne, mai tsare dokokin Allah ne, mai sadar da umarnin Allah ne, to babu shakka zai ji tsoron Allah kuma zai sadar da umarnin Allah. Idan ɗanka ya ganka kai mai girmama dokokin Allah ne, mai biyayya ne ga umarne-umarnen shari'a, mai hannuwa ne da abin da Allah ya hana, to babu shakka zai umurtu kuma shi ma zai hannu. Idan ɗanka ya ganka cikin group da mutanen da suke yin sallah, babu shakka shi ma zai yi sha'awar yin sallah. Idan ɗanka ya ganka cikin bayin Allah zaɓaɓɓu salihai nagartattu, to babu shakka zai kasance daga cikin zaɓaɓɓu kuma nagartattu. Ba zai yi ka kunna sigari ka hoɗa ka kuma kalli abin da ka ga dama a wayoyinka, ko ka kunna a cikin gidanka ka yi abin da ka ga dama, ka ce kuma ‘ya'yanka ba za su sha taba ba ko ba za su sha ƙwaya ba, bayan ku suna kallo kana hoɗa sigari a gabansu. Ba zai yiwu ba kana neman mata kuma ka ce ‘ya'yanka ba za a neme su ba. Ba zai yiwu kana zina da ‘ya'yan wasu ko da uwar wasu kuma ka ce ba za a yi da ‘ya'yanka ba. Babu shakka kai ba abun koyi ba ne kuma ba nagartaccen mutum ba ne. Ba zai yiwu ka fito kana zagin mutane kullum ɗabi'arka kenan a cikin gida, ka ɓaci wancan ka zagi wancan, sannan ka ce ‘ya'yanka kuma dole sai sun zamanto nagartattu. Ya ku bayin Allah, ku sani cewa kyautattuwar ‘ya'ya maza da kyautattuwar ‘ya'ya mata, musamman a irin wannan zamani, a irin wannan lokaci na siyasa, ya tsaya ne akan al'amari wanda yake wato na tarbiyyantar da su da ɗabi'a wadda suke nagartattu, da kuma ba su ladubba waɗanda suke masu girman gaske. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hikayo labarin Luqman da kuma ɗansa, yana cewa, ya kai ƙaramin ɗana, ka tsayar da sallah kuma ka yi umarni da abu mai kyau kuma ka hana munanan ayyuka, sannan ka yi haƙuri akan abin da duk zai same ka. Domin tsayar da sallah da umarni da abu mai kyau da hana munanan ayyuka al'amari ne wanda yake mai girman gaske.
Kada kai girman kai ka rinka kawar da kumatunka, baka son yin magana da mutane, kana ɗaga kai kuma kana tafiya a bayan ƙasa kana mai alfahari. Allah baya son dukkan wasu mutane masu alfahari da girman kai. Dan uwana musulmi, yar uwata musulma, lalle duk lokacin da ɗan adam ya buɗe idanu ya ga kansa, wato ya samu wata zuriya ko ɗa, a lokacin da zai buɗe idanunsa ya kalli ɗansa ko ya kalli ‘yarsa, lalle ya sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabtar da wasu haƙoƙi masu yawa a kansa wanda ya kamata ya ba mu wannan ɗan ko kuma ya ba mu wannan ‘yar, domin ya girmar da shi akan ɗabi'u da halayya waɗanda suke nagari. Da haka ya kasance farkon al'amarin da zai kasance a wajenka shine kai ma godiya ma Allah a bisa halin harshenka lokacin da haihuwa ta samu ko kuma lokacin da ka samu ɗa. Ta yadda Allah bai mayar da kai wanda ya yanke masa baya ya zamanto baya haihuwa ba. Muka gode ma Allah da bai mayar da kai marar haihuwa ba wanda ba shi da ɗa ba shi da magaji. Ka gode ma Allah wanda ya baka wannan ɗa ya fifita kai baka wannan yaro, ka gode masa ta hanyar godiya gare shi ta hanyar yin ayyuka nagartattu. Domin Allah ya yi shelar wanda duk suka gode masa zai ƙara musu. Abu na biyu da ya kamata ka kama shi ne cewa lalle kai riko da karan kanka, ka zamanto a cikin kanka kuma kana jin kanka cewa akwai tambayoyi masu girma wanda Allah zai yi maka akan wannan ɗaɗin. Lalle ne ka shirya amsoshi akan tambayoyin da Allah, domin kana da wajiban abubuwa akan ‘ya'yanka mazansu da matansu. Su ‘ya'yan mazan da matan ba su kasance wani abu ba illa amana ce wanda Allah ya rataya a wuyarka. Ko dai wannan amanar ta ƙare da kai zuwa gidan aljanna, ko kuma wannan amanar ta ƙare da kai zuwa gidan wuta, saboda baka bayar da abin da Allah ya ɗora maka na wajibi a kansu ba. ‘Ya'yanka maza da kuma ‘ya'yanka mata, mas'uliyar amana tana kanka wanda kai Allah Tabaraka wa ta'ala wato zai abin nan zai tambaya tun kafin su kasance ‘ya'ya ko kuma su kasance ‘ya'yan mata. Wajibi ne ka sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana da tambayoyi a kanka akan wannan ɗa da ya baka. Kamar yadda manzon Allah yake cewa dukkan ku masu kiwo ne kuma dukkan ku ababen tambaya ne akan kiwon da aka baku. Ka fa tuna cewa za ka tsaya a gaba ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma wannan yaron zai yi jayayya da kai a gaban Allah, ko kuma wannan ƴar za ta yi jayayya da kai a gaban Allah saboda baka sauke wajibin tarbiyya da Allah ya ɗora maka ba. Ko dai waɗannan tambayoyi da zai yi jayayya da kai shi ɗan, ko kuma da za ta yi jayayya da kai a gaban Allah, ko tambayoyin su kasance maka hanyar shiga rahama ko kuma su zame maka hanyar shiga azaba. Ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala alherin sa, kuma ka nemi tsari daga wajen sharri da shedan ke kawowa a cikin gidanka ko kuma a cikin ƴaƴanka. Ka fa sani cewa waɗannan ƴaƴan ba komai ba ne illa fitina, sannan ado ne na rayuwar duniya, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye ka. Kuma wajen Ubangiji ka kaskantar da kanka mabuwayi, ka nemi taimako a gurinsa a bisa ya gangaro maka da alheri wajen kyautata halayyar waɗannan yara. Musamman rayuwar ilimi, musamman rayuwar tarbiyya, musamman kuma yin addini, musamman koya musu sana'a, da kuma nuna musu girman al'umma ba tare da zubar da jinin wasu ba, kamar yadda yake faruwa a wannan lokaci. Al'amari na uku shine ka sani Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurce ka a cikin ‘ya'yanka da kuma ‘ya'yanka mata da maza, ka kasance adali a cikinsu, domin da yawa iyaye waɗanda suke jawo matsala wato a tsakanin ‘ya'yansu. Ba sa yin adalci akan wasu, ko don kasancewar waɗancan ‘ya'yan amarya ko kuma waɗancan ‘ya'yan uwar gida ne, don haka sai a yi watsi da su. Hatta ko kallo da magana yakan zamanto da bambanci, saboda wannan ita ake so kuma da ‘ya'yanta, waccar kuma ba a so. Wannan yana jawo maka matsala iri daban-daban a cikin gida, kuma yana sa ‘ya'ya su lalace. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku yi adalci a tsakanin ‘ya'yanku, ku yi adalci a tsakanin ‘ya'yanku maza da kuma ‘ya'yanku mata. Kada ku fifita ‘ya'yanku mazaje akan ‘ya'yanku mata, domin ai ba wanda ka san ina alheri yake. Ka yi ƙoƙari kawai ka ɗora su akan hali, ka ji tsoron Allah a cikin dukkan su guda biyu. Idan ka yi adalci a tsakanin ‘ya'yanka maza su da matansu, to za ka halarci zama akan wani mimbari a ranar tashin alkiyama, wanda wannan mimbarin yana nan a hannun daman Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ranar da za a haɗa ka da zama cikin annabawa da masu gaskiya da shahidai, saboda adalcin da ka gudanar a tsakanin ‘ya'yanka. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa masu adalci suna nan akan wasu mimbarori na haske a ranar tashin alkiyama tare da annabawa da shahidai waɗanda suka yi adalci a cikin iyalansu da kuma abin da ya jibinci gare su.
Na hore ka kuma na hana ka da cewa ka fifita wasu ‘ya'ya akan wasu ta hanyar yi musu kyauta. Da yawa wasu mutane sukan ware ‘ya'yansu su musu kyauta, ko dai na fegi ko na fili ko ma kyautar kuɗi ko ma ba da kyautar mota ko a ba su fegi ko wani abu mai kama da haka, waɗancan ‘ya'yan kuma a yi watsi da su. Babu shakka ka shuka fitina a cikin gidanka, kuma wannan ba adalci ba ne. Idan za ka yi kyauta, to kowa ya cancanci sai ka bashi. Ka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala kamar yadda manzon Allah ya faɗi, kuma ku yi adalci a cikin ‘ya'yanku. Domin zalunta wani ɓangare da fifita wata mata da ‘ya'yanta akan wata mata bisa ‘ya'yanta yana wajabtar da gaba da hikidu da ƙiyayya da gaba. Sannan yana yaɗa kuma gaba da ƙiyayya, yana yatsar da ita, sannan kuma yana sa zukata su rarraba, gidan ya zamanto kowa gaban kansa yake, zuciya ba za su iya haɗuwa ba, sannan kuma ka yanke dukkan igiyar soyayya a tsakani. Magabatanmu cikin sahabbai sun kasance, Allah ya musu rahama, suna adalci ne a tsakanin ‘ya'yansu. Ko da sumbantar ɗaya ya yi, sai ya ji ya sumbanci ɗaya, domin yana jin tsoron Allah kada ya kama shi a gobe kiyama, dan kada a ce ya fifita ɗaya ɗan akan ɗaya ɗan. Al'amari na huɗu shine lalle na hore ka kai mai ‘ya'ya, ka kasance cewa ‘ya'yanka mazansu da matansu, kada ka yarda su zamanto sababin cutar da al'ummar musulmai ko ta hanyar zubar da jininsu, musamman a irin wannan lokaci da ake na siyasa. Lokaci ne da jini ake arhantar da shi ga wasu mutane da suke neman siyasa ko kuma suke amfani da matasa don cutar da makusantansu ko kuma cutar da waɗanda suke hamayya da su ko kuma ma cutar da wasu al'amura. Ka ji tsoron Allah, kada ka ingiza wasu mutane su zamanto cewa za su cutar da wasu saboda siyasar ka ko don yaƙin kamfen ɗinka. Babu shakka dukkan abin da suka haifar, to babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye ka a ranar tashin alkiyama. Wajibi ne akan kowane matashin mutum musulmi ya lizimci addini da kuma lizimci dukkan tsare-tsare na shari'ar Allah daga dukkan ɓangarorin rayuwa da tsarin da yake tafiya na rayuwa. Kuma dole kowane matashi ne ya yi aiki domin kyautattuwar wannan al'umma, kuma domin kyautattuwarsa da kyautattuwar waninsa, domin kuma kyautattuwar wannan al'umma. Kowane ɗan siyasa dole ya yi amfani da wannan dama ya ɗora mutane ta yadda za a amfanar da al'umma da kyautattuwar halayya ba tare da zubar da jini ba ko yaƙi ko kuma wani abu mai kama da haka ko kashe-kashen juna. Shi dai musulmi kishiyar wato mutumin da zai zaɓi ya so kansa ne fit sama da wani. Domin a rayuwa irin ta addini, ka so ma kanka ne sannan ka so ma ɗan uwanka. Sannan ga yadda take bin ka, ka yi umarni da sauke ibadar Allah Tabaraka wa ta'ala akan lokaci. Kowane matashi ya lizumci biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kada ya lizumci abin da zai zamanto ketar da al'umma da zubar da jininta da kuma ba ta tsoro ko tayar mata hankali. Ya kai ɗan siyasa, kada kai amfani da matasa wajen tada hargitsi ko tada hankulan mutane ko faɗan maganganun da ba su dace ba. Yi ƙoƙari kai koyi da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce ai tun ranar gini an gama komai. Allah ya rubuta za ka yi ko ba za ka yi ba, Allah ya rubuta za ka ci ko ba za ka ci ba. Waɗannan duka suna tafiya ne a bayan ƙaddara. Don haka ya ku matasa, ku lizumci biyayya ga shi Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ku nisanci neman abin da yake halaliya na kanku da kanku. Ku riko da harkar ilimi, kuma ku riko da addini, kuma ku riko da sana'ar ku. Kusanci abin da yake na halal ne, amma ku nisanci abin da yake na haram. Kada ku yi sata, kada ku yi fashi, kada ku yi sata, kada ku zubar da jinin mutane, kada kuma ku yi faɗe ko wasu munanan abubuwa ko shaye-shaye. Yana kan kowane matashi ya kyautata niyyarsa a cikin al'amarinsa da ya sa a gaba, domin yana da buƙatar samun taimakon Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sai ka yi aiki da abin da Allah ya ce ka yi aiki da shi, sai ka hannu daga abin da Allah ya ce ka hannu, sai ka umurtu da abin da Allah ya ce ka umurtu da shi, sannan kake iya samun cin nasara a gurin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ku a filinka da ɓoyenka duka. Sannan kuma ina horonka da ka rinka mu'amala da abokai nagartattu, salihan bayan Allah waɗanda suke kiyaye lokutansu don amfanin kansu da amfanin wasunsu, ba don tozarta lokutansu a banza a gindin wata inuwa wadda ba za ta yi musu amfani ba. Lalle ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi hani akan zaman banza da kuma yawo a gari da sawul, wato shine zaman banza da sace-sace. Ya ku matasa, ku ji tsoron wato kayan maye, ku guji abubuwan shaye-shaye, ku guji yin ta'addanci akan rayukan mutane saboda kamfen ɗin wani mutum dan siyasarsa. Manzon Allah yana cewa babu asararre taɓaɓɓe wanda ya fi kowa asara kamar wanda ya tafiyar da rayuwarsa don duniyar wani ta kyau ba don addini ba.
Wajibi ne matasa ku kiyaye haƙoƙin mutane da mutuncin mutane, kuma ku kiyaye dukiyoyinsu. Ku tabbatar da zaman lafiya a cikin abubuwan da ake ta yi, kada ku yi ƙoƙarin ku tayar da wa mutane hankali. Ku kawo salama da zaman lafiya a tsakanin mutane, kuma ku bar dukkan wani abun da zai cutar da al'umma, ko kuma abun da zai kai ɗaiɗaituwan al'umma, ko kuma abun da zai kawo kurakurai da yamutsi a cikin wannan al'umma. Ku nisanci abin da zai kawo gaba da ƙiyayya da kashe-kashe da jini da zubar da jinin mutane ba tare da wani haƙƙi ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce a gaya muku ku ji tsoron da Allah zai mayar da ku gare shi. Akwai ranar da kowa zai koma wajen Allah bayan ka gama shaye-shaye, bayan ka gama kashe-kashe, bayan ka gama zubar da jinin mutane, bayan ka gama soke-soke da sare-sare. Allah ya ce to ka ji tsoron ranar da za a dawo ka kuma guna, gani ga ka, sannan zan cika maka dukkan abin da ka aikata, kuma zan zalunce ka ba. Ku yi manzo Allah salati sallallahu alaihi wa sallama. Ya Allah kai tsira ga wannan manzo Annabi sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Ya Allah kai albarka ga wannan annabi da alayensa kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim, domin kai mai ji ne kuma abin yabo. Ya Allah muna roƙonka Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wato ka kyautata zuriyar mu ya Allah, ka kyautata mu. Muna roƙonka ya Allah ka kyautata mu, ka kyautata zuriyar mu ya Allah. Muna roƙonka ya Allah ka kyautata matasan musulmai da musulunci. Ya Allah muna roƙo ka kyautata halayyar matasan musulmai da musulmai ya Allah. Ya Allah muna roƙonka ka kyautata matasa ‘yan mata na musulmai da musulman gaba ɗaya ya Allah, domin kai ne mai tausayi mafi tausayi masu tausayi. Ya Allah ka yi riko da ƙwaƙwalensu zuwa ga binka da kuma jin tsoronka da dokokinka ya Allah. Ubangiji muna roƙonka ka cusa tabbatuwa da jin tsoron Allah da shiryarka a cikin zukatan matasanmu ya Allah. Ya Allah ka haɗa zukatanmu da nasu cikin alheri. Ya Allah muna roƙo ka kyautata tsakaninmu da su da mu ya Allah. Ubangiji muna roƙonka gafararka kuma ka karɓi tubanmu ya Allah. Ya Allah kai ne mai yawan karɓar tuba kuma mai tausayi. Allah ka gafarta wa musulmai maza da suka mutu da musulmai mata da suka rasu. Ubangiji muna roƙonka ka yi wa gafara wa muminai maza da suka mutu da kuma muminai mata, rayayyu da matattu ya Allah. Ya Allah ka azurta mu da jin tsoronka a cikin ɓoye da sarari ya Allah. Ubangiji ka azurta mu da kalmar faɗin gaskiya a cikin yarda ko fushi. Allah ka ba mu daidaito cikin wadata da talauci ya Allah. Ubangiji ka sanya mu cikin masu girmama dokokinka ya Allah, masu kiyaye haƙoƙinka ya Allah. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai ya Allah. Ubangiji muna roƙonka ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ka ɗaga kalmar ka ta gaskiya da kuma addininka ya Allah. Ka taimaki waliyanka ya Allah, salihan bayi masu ɗayanta ka. Ya Allah ka wulakantar da taɓaɓɓu idan ba za su shirya ba, waɗanda suke zubar da jinin mutane. Allah muna roƙonka ka saukar da aminci da zaman lafiya a wannan jiha da kuma Najeriya gaba ɗaya. Muna roƙonka ya Allah ka ba mu rabo mai kyau a duniya kuma ka ba mu rabo mai kyau a lahira. Muna roƙonka ya Allah ka buɗe mana albarkar wannan ƙasa sama da ƙasanta ya Allah. Muna roƙonka ya Allah ka gafarta ma zunubanmu, ka kankare mana kurakuranmu ya Allah, ka kashe mu muna masu miƙa wuya zuwa gare ka, ya mai rahama, ya mai tausayi. Allah muna roƙonka zaman lafiya da aminci a wannan jiha da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ya Allah muna roƙonka ka yi riƙo da ƙwaƙwalenmu ya Allah zuwa ga alheri. Ubangiji muna roƙo ka riƙe hannun matasa da ƙwaƙwalensu zuwa ga abin da zai zamanto alheri. Ka ja su ya Allah zuwa ga ilimi da fahimta da aiki da addini da neman na kansu ya Allah. Muna roƙonka ya Allah ka warkar da marasa lafiyar mu, ka warkar kai rahama ga mamatan mu. Muna roƙonka ya Allah ka warkar da marasa lafiyar mu kuma kai rahama ga mamatan mu ya Allah. Muna roƙonka ya Allah ka warkar da marasa lafiyar mu kuma kai rahama ga mamatan mu ya Allah. Ubangiji ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta ya Allah. Bayan Allah, aqimus sala wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.